Za a cire waɗanda suka ci ABC, sai a biya musu JAMB free, shi ma wanda mai girma gwamna ya alkawari. So muna tunanin dai za mu samu yara fiye da 20,000 waɗanda za su rubuta wannan jarabawa. Kuma if you pass these exams, it means the state government is confident you will be able to pass your JAMB, your NECO, and your WAEC. And so the governor will pay your WAEC, your NECO, your JAMB for free. A yau mun zo muna zagaya makarantu saboda rubuta jarabawa da ake yi, wanda muke kira mock examination, da ni da permanent secretary and some directors from the Ministry of Education. Wannan jarabawa ne da muke yi a kowane shekara domin mu tabbatar da cewa yaranmu a shirye suke domin zana jarabawar fita daga secondary school, wanda ake kiran shi da external examination. Wannan jarabawa sun ƙunshi jarabawoyi kusan guda biyar. Akwai NECO, akwai WAEC, akwai NBAIS, akwai JAMB, akwai soka NABTEB, sorry. So wa'annan jarabawa, mai girma gwamna yana biya ma yara NECO da su NBAIS da NABTEB a baya kyauta wa duka 'yan SS3 students. Amma a bana an sake ƙara da WAEC, yana daga cikin jarabawan da za a biya ma duka wanda yake aji shida na gama secondary school kenan, waɗanda za su je makaranta gaba da secondary school, jami'a ko kuma polytechnic da sauransu. Wannan mock examination zai nuna mana cewa yaran sun shirya da za su iya rubuta wannan jarabawa kuma za su ci, kuma su ma za su gane yanayin rubutun da questions ɗin da suke expecting a WAEC da NECO da sauransu, banda wanda malamansu suke koyar da su. Sa'an nan domin a sa yaran su ƙara hazaƙa da himma, za a cire waɗanda suka ci ABC, sai a biya musu JAMB free, shi ma wanda mai girma gwamna ya alkawari. So muna tunanin dai za mu samu yara fiye da 20,000 waɗanda za su rubuta wannan jarabawa. Kuma ga yadda malamanmu suka sa himma da shi ma mai girma gwamna ya saka himma gurin inganta harkar ilimi, muna tabbatar da cewa yara za su samu nasara, insha Allah.